Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Ga daji.
Allah ya taimaki birni, ya ƙara birni lafiya.
Sarkin baka.
Allah ya taimaki.
Uban jagora. Jagora ai kare ne ko?
Jagora kare ne birni.
Lallai.
Jarumin kare na sarkin daji.
Eh? Jarumin kare na sarkin daji.
Hitler mai faɗa da duniya dan yaƙi ba.
Eh? Subhanallah. A shekarun yana tarihi.
A sau da gaske da barde.
Ya sai da ake koya kannuka abubuwa su zama jarumai.
Gaskiya.
Eh to.
Allah ya taimaki barde.
Ina muka kwana wancan satin kai da Zaharaddini?
Mun kwana da su kamar kullum yadda nake alfahari, nake gode wa Allah irin ni'imar da imana da lafiyar da ibamu.
Na'am. Haka ne.
Amma mukan gode wa wannan mai gida da ta buɗe wannan guri ake faɗakar da mutane, ake ilimantar da su.
Na'am. Hajiya Binta Sarki Mukhtar.
Hajiya Binta Sarki Muktar. To ita ma Allah ya yalwata mata arzikinta.
Amin da Rasulullahi.
Da kuma waɗanda suke taya ta aiki.
Amin.
A wancan karan dama mun tsaya da kai ne a inda muka je giginya To da muka zo muka ɗora hira da muke da su, mun zo sun mun tambayoyi akan abubuwan da ya danganci ji na dabbobi.
Ai an fice ni. Na'am.
Kamar yadda nake ba su labari, shi jinsi na dabbobi, dukkanin abin da ka gani a duniya, shi ba irinsa shi shi kaɗai.
Haka ne.
Akwai wanda suka yi kamanceceniya da su.
Haka ne.
Ko a itace, ko a dabba, ko a ƙwaro, ko a tsuntsu, ko a mutum.
Haka ne.
Akwai wanda sun yi kamanceceniya da ɗan uwansa.
Haka ne. Haka ne.
To akan wannan Eh, Allah shi kaɗai ne.
Dama Allah shi ne shi kaɗai.
Abin gwaji. Na misali akan nau'in tafiyoyi na tsuntsaye wanda suke muke da su a nan ƙasar.
Haka ne.
Na kuma ɗauko musu, na kwararo musu labari akan fanni da rayuwa ko ilimi na kifi.
Na'am.
Dan a wancan karan saboda baka nan muka ce to bari mu faɗakar da mutane dan su ilimantu. Akwai abubuwan da mutum hausarsa ce ma za a tambaye shi. Ka san ba abun kunya irin a tambayi mutum a ce ya faɗa a Hausa a makaranta.
Haka ne. Kuma yana ɗan Bahaushe.
Kuma ɗan Kuma ana taɓa shi ce ni Bahaushe ne.
da Bahaushe.
To wannan sai a masa addu'a ce to Allah ya sauke masa.
Haka ne.
Sai dan wani ƙaramin ciwo ne ya same shi.
Haka ne.
A ce ka faɗa a Hausa. To sai muka ilimantar da mutane.
Na'am.
Sakamakon baka nan.
Haka ne.
To amma tunda Allah ya dawo da kai.
Na'am.
Za mu shiga daji ne mu natsa. Ko kuma mu shiga ruwa mai natsa. Ko kuma mu hausa mu mai tayau.
Subhanallah. Ga sama ga ƙasa ga ruwa.
Ga ruwa. Ai shi isa Allah ya ji kan Ciroma.
Abubakari mazangarari.
Ya sa aljanna
masu bi da gari da alƙalami.
Allah ya ƙara
Garba Sadauki, Garba Dangerous.
Allah ya
Garba Jarro abun kashe giwa.
Allah ya taimaki Gaskiya ne.
Garba na Garba Baban Ladi. Garba an buga an bakka.
Allah ya taimaki.
Ci gaba.
Allah ya isa ka.
Malam ta abun shi.
Ya jallabe dare bai rana. Mai dare mai rana Allah madogarar bawa. Mai saman bakwai ya mai ƙasan bakwai. Maza gumbar dutse. Ƙarya fule take ta yaya. Madalla Garba. Madalla Garba. Ga ruwa ga daji. Ga ruwa ga daji Garba. Ya kama gana bakon kada har bakon gwari, bakon zage zage da kanawa. Ƙaryan yaro ta gida ce, kan yi ta yi da waya zama nama. Rabu kaɗi ba kyakyari. Hawa Garba ga ruwa ga daji. Mai gajejiya ikamun maye, ɗan malan jikan malan.
Mai gala ɗan mai dahe ɗan marda mai da risala. A yau da gobe na ban samu Garba. Ba a horon horalle.
Haba sarkin
Ba a horon horalle.
Subhana maliku dayyana, subhana maliku dayyana. Ni mai takama da ikon Allah, ni mai takama da ikon Allah. Ni mai takama da Muhammadu Rasulullahi, ni mai takama da ubana. Na bi ubana na samu tambayar kakana. Ni karan Ali mai rana 10, ni karan Ali mai rana 10. Kai yaro ina ka je aka san ka? Kai yaro ina ka je aka ganka? Ina ka je farautar taka, ina ka je harbin naka? In ka san ruwa ka san daji ne? In ka san daji ka san ruwa ne? Ni amaguwa sai tar makaran Ali. Ni raga madda Musa a jani a nesa. Ni kududdufin barkono iyakacin mace nesa. Ni kan gwanki mai rangwangwan. Ni bauna saniyar sake ci gamba. Ni kan kada sai zaure. Ni caɓi kashe hanya. Na kar gaba na kar baya. Ni mai takama da ikon Allah. Ni mai takama da abokan tafiya. Ko da me da me ka zo yaro, in a ruwan ka zo an fika, idan a dawan ka zo an fika. Ni mai takama da ikon Allah. Yaro ina ka je aka san ka? Da wuya a betta, da wuya a gara kanwa.
Na san ka ba su ka tara.
A Macibe, da wuya a Dambuwa.
Amma halinsu ya bambance.
Da wuya a Dapchi. Kai yaro ina ka je aka san ka? Da wuya a Dutsen Kwalli, da wuya da wuya a Iuga.
Na magaya gihun baka.
Yanzu yanzu, yanzu yanzu ba da wuya ba. Kai yaro ina ka je aka san ka? Da wuya a Giginya bakwai, da wuya a
Garuwa ga daji Garba.
Da wuya a Betta, da wuya a Tingan Kaya. Yanzu yanzu, yanzu na waƙato kaya, yanzu na waƙato kaya, yanzu wallahi kai ni mai takama da ikon Allah, ni mai takama da abokan tafiya. Kai yaro ina ka je aka san ka? So ko so kake in tashi zuma ne?
Wuya ba daɗi ba.
Ko kake in tashi zuma ka fasa?
Ga ruwa ga daji.
Kawai dan nan.
Ƙyale shi, ya ce zai tayi zuma, kada ya fita a guje. Allah baka haƙuri.
Allah dai buɗa.
Eh, ka san ya taɓa yin wani abu.
Ƙwarai.
Muna irin wannan a CTV ya zuƙu, yana ta fito da abubuwa wasu kunya. Sai na ce ai baka hina ba. Ai kifi za ka ya ce shugaban gidan rediyon talabijin din kifi za ka ba sai ka kaɗa wata ruwa da ya kan ta fita a guje. To kada ya mana irin wannan ya tashi zuma mu rasa inda za mu sa kanmu. Saboda haka ka ce nau'i nau'i ko jinsi jinsi na dabbobi da tsuntsaye ko namun daji da na gida.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To me bambancin siyaki da kura?
Akwai bambance-bambance da yawa.
Amma duk kuraye ne.
Duk kuraye ne.
To.
Ko kuma in ce jinsin kura ne.
To ai duk kura ne kenan.
Wato ai abin da suke kama da kura aƙalla ba ƙasar ba sun kai abu guda huɗu.
Na'am.
Na farko akwai ambuli.
To.
Akwai siyaki.
Na'am.
Akwai kura. Akwai kyarkeci.
Na'am.
Akwai kilin inji.
Biyar kenan.
Dukkanin waɗannan siffar su ɗaya da kura.
To.
Kuma irin cimasu ɗaya da kura.
Na'am.
Amma ita kura ba fa lallai sai nama take ci ba.
To.
Kuma daga kan kura abin da iyo ƙasa, dukkaninsu ba wani wanda yake cewa wai lallai nama yake ci.
Hau.
Saboda haka dan ko kai zaka iya kiwon kura, kuma ko baka bata nama ba za ta koshi.
Da tuwo?
Kwarai da gaske. Ka dama mata da tuwo da kuli-kuli ma ci za ta yi. Kura a daji in bata samu nama ba, tana zuwa ta samu 'ya'yan kanya, tana cin aduwa, tana cin magarya. Saboda haka duk nau'in irin waɗannan abubuwan tana ci. idan bata samu nama ba.
Ko ni zan kiwon kura?
Ko kai zaka iya kiwon kura.
Ko kai zaka iya kiwon kura?
Ya huce wai.
Ko kai zaka iya kiwon kura?
Insha Allahu ta'ala. In Allah ya yarda.
Yawwa.
Ni harka ta ce da zaki da kura da damisa da siyaki, dukkan waɗannan abubuwan ina mu'amala da su, suna shigowa ta hannuna kuma suna fita ta hannuna.
Haka ne. To ni dai ba ni ba ko?
Allah ya taimake barde.
Ka kiwata maciji dai barde.
Baka ban lakanin da zan kiwon kura ba. Kullum na tambaye lakani sai ya kauce.
To ai ba a rago a Garba.
Ah?
Gaskiya.
Ai ba a rago a Garba.
To kuma dai amma dai babu Garba ga ruwa ga daji duk Najeriya mutum ɗaya ne. Kuma yau ma gashi ka ƙara wani ban san yadda zan faɗa ba. Wai mai yawo a sama tsuntsu kenan, mai yawo a duro, mai yawo a tudu. Da Garba ga ruwa ga daji ga to me za mu ce kuma nan abun nan ɗin?
Ga tsuntsaye?
Eh.
Allah ya taimaki barde. Allah ya taimaki barde.
Ga tsuntsaye kuma za mu ce?
Eh, in ka faɗa ai dai kai daidai.
To.
Allah ya taimaki barde.
To. Ni dai ina jin
Idan mutum yana shiga daji.
Eh.
Kuma ya yarda dajin sana'arsa ce ko kuma abokin huɗarsa ne.
Na'am.
Ya kamata a ce an same shi da basira.
Haka ne.
Sakamakon su dabbobi da Allah ya yi su.
Na'am.
Allah bai yi su da malami ba.
To.
Bai yi su da makaranta ba.
Na'am.
Amma sai ya ba su fasaha.
Na'am.
Ya musu ilhama.
Na'am.
Yanzu misali. Abin da zai baka mamaki. Ka zo ka samu kabare.
Kabare. Tsuntsun nan?
Eh, tsuntsun nan.
Eh.
Ka zo ka same shi iyayen saƙa ta gida.
Eh.
Sai ka ga cewar ko mutum da ake sa shi saƙa tabarma.
Eh.
Ba lalle zo i saƙa ɗaki ciki da falo har da matattakala irin yadda kabar zai ba, kuma ya zo i shimfiɗa kuma ai ruwa kuma ba zai shiga ciki jiƙa ba.
Allah ya halicce ya kinsa wani ilimin.
Allah haka Allah ya masa ilimin nan. Kaga Ciki da rumfa.
Ciki da rumfa. Har da matakalar
Har da matattakala inda in ya zo sai ya sauka a nan tukunna sannan ya tsalle ya kama bakin rumfa ya shiga. Ko da ana yi ruwa ko da ana feshi, ruwan ba zai iya shiga ya jika masa 'ya'ya ko kwansa ba.
Amurin azimu.
Kuma kamar cakwaikwaiwa tana yin gida.
Haka ne.
In ta yi gidanta wannan katon abin da ka gani.
Eh.
Shi wannan kamar wani gida ne amma ɗakunan suna ciki.
To.
Ciki kuma abu ne mai laushi ba wai kai bace a wajen.
Haka ba.
Kuma duk wani abu da ke gani duk yaruwan da za a yi kuma baya shiga ciki jika mata yaya.
Allah ya kinsa mata yadda za ta yi ɗakin ta rufe ruf.
Yadda za ta yi ɗakin ta rufe.
To kamun ka wuce kwaikwaiwa. Galibin inda ta kwaikwaiwa take. Sai in ga ɗakin baya rabo da macizai.
Eh, gaskiya ne.
Me yake kai maciji?
Abin da yake faruwa.
Na'am.
Ita ce kwaikwaiwa shi maciji akasari musamman yana ƙarami abincinsa ƙwari ne.
Na'am.
Kuma maciji iya cin ƙwai.
Na'am.
Sannan maciji iya cin kamar abin da ya danganci nau'i na nama.
Na'am.
Sannan kuma ita ce kwaikwaiwa ba ta rabuwa da tara yayi, shi kuma maciji gurin zamansa yayi.
To.
Saboda haka ga idan cakwaikwaiwa ta tara masa yayi ya zauna a gurin, kaga ya zama to daga buhu sai tukunya, ga abincinsa ga makwancinsa.
To. To nakan ji wasu sun ce ita ce ke ɗauko macijin ta sa shi saboda tsaron 'ya'yanta.
Ba haka bane.
To.
Ba haka bane. Ita cakwaikwaiwa ba ta zama lafiya sai ta yi hayagaga.
Haka ne.
Ba ta rabuwa komai dare in wata ta je motsi sai kuka kyakkyakkya to sai wata mata amsa mata.
Haka ne.
Saboda haka duk lokacin da yake yin irin wannan kuma abincin ta kwari ne.
Haka ne.
Saboda ba ta da kundu a wuya.
To.
Dukkanin abin da yake da kundu a wuyansa.
Eh.
To shi iya tara tsaban ne a wuya.
Haka ne.
Akasarin sa mace irin su kaza, irin su zabuwa da sauransu.
Zabuwa da
Amma ko agwagwa za ka ga ba ta da kundu ba, in ka taɓa wuyanta ba za ka ji ta tara abinci ba saboda zumbutu ne da ita.
Haka ne. To.
Saboda haka garin kwarukan take kama wani in ba a kama shi daidai ba sai ya ƙwace, sai ya faɗo ƙasa. To akasari shi kuma maciji wannan ƙarnin abun shi yake jawo shi.
To.
Wannan shine makasudin abin da yasa kake ganin maciji a gunda cakwaikwaiwa take.
Haka ne.
Kuma maciji Allah ya masa baiwar da sai shekara a ɗakin kama baka san da shi ba. Eh.
Baya ci baya sha?
Yana ci yana sha. Saboda lokacin da zai fito shi kaga baya taku balle ka ce na ji tafiyarsa.
Haka ne.
Sai kuma abu ne mai matuƙar jin motsi, kafin ka ji motsinsa in ba kaddara zaka gan shi ta zo ba. Shi ya ji motsin ka ya koma inda yake kwanta.
Shi ne ake cewa ɗan gida?
Eh, to saboda haka ai da yake macijin jinsi jinsi ne.
Haka ne.
Ko macijin da baya ma ya zama inda mutane suke. Ko macijin da ya ganka taho ka tahowa guje a guje. Akwai wanda sai ka takura shi zai faɗa. Akwai wanda ba sai ka takura shi ba in ya ganka tahowa zai yi. Akwai kuma wanda san ma baya faɗa. Su haka macizai ai suna da yawa.
Haka ne. To daga cikwaikwaiwa sai
Misali yanzu ai kamar shaida. Akwai wani tsuntsu da ake ce masa shaida. Har Tsofaffi irin na da sukan cewa wai sukan yi wata tatsuniya wai ta karɓi bakin kurciya ko?
Mai irin bakin nan ko? Eh. Eh, akwai wata da ta yi aron baki na.
To ita tana yin gida, gidanta ya fi girman bal.
To.
Gidanta ya fi girman bal, gidanta ƙato ne. Ƙato ne gidanta. Gidan shaida ƙato ne.
Ita ma ƙatuwa ce saboda bakinta.
To ita shaida kuma girmanta da kaɗan tafi ɗan barbela, amma bakin ne ƙato.
Haka ne.
Amma ita abincinta abin da ya danganci su kwaɗi, su ƙaguwa, irin su kifi, saboda ita tsuntsu ce tana cikin jinsin tsuntsayen da suke ruwa.
To.
Ba ta cikin jinsin tsuntsayen da suke a tudu.
Na'am.
To haka take yin gidanta ita ma, ta yi masa ƙofa. Idan shaida guda ɗaya ta gida ita kuma sai ƙato ya kai majiyin ƙarfin gaske shi ne zai iya ɗaukan gidanta.
Na'am.
Saboda tsaba yayi da tara tun bazara take fara yayi, ta tara yayi, ba za ta yi kwanta saɗa ba sai kaka ta yi.
To.
Saboda haka za ka tara ma mutum da yawa ma bai taɓa ganin ita shaidar kanta ba ma, balle ya ce ma ga yadda take.
Haka ne.
Sunanta ne babba amma ba ta da wani girma, da kaɗan tafi barbela.
Ai kamar bodari ne.
Tana cikin Ya bodari ba? Ya bodari ai sunansa
Eh, mutane su ɗauka wani ƙaton abu ne. Haka ne.
da tsiyarsa ita ce ƙatuwa.
Haka ne.
Amma shi ai ba da kaɗan ya fi ɓera.
Haka ne.
Sai kyau da Allah ya masa, sai kuma muni da Allah ya masa.
Haka ne. Ai taɓa kyau kuma ai muni.
Eh, Allah ya taimaki bardai.
Eh.
A bodari ai ƙwaro ne da Allah ya masa ado na kwalliya.
Haka ne. Kamar ɓeran Masar.
Ya yi kamar ɓeran Masar, ya yi fari, ya yi baƙi, ya yi ja da jelarsa mai ɗan buzuzu. Amma ƙwaya ɗaya in ya saki tusa a nan.
Jikinsa ya lolo. Eh. A to ai ka gani ai wannan al'adarsa ce ya ce mummuna.
To kaga a nan ya zama mummuna. Dan akwai lokacin da muka je muna da kannuka, ina na yi wani kare da ake ce masa yautai.
Eh, yau te mugun tsuntsu.
Eh, sai muka je wani guri ni da wani abokin tafiya ta Alhaji Sanusi Mai Tifa a Karkasara yake.
Na'am.
Akwai inda tudun Fulani ɗin ne yake, ake cewa tudun Fulani.
Eh.
Da jeji ne, makanwaci ne gurin gaba ɗaya, ko noma ma ba a yi.
To. Makanwaci wajen kanwa?
Makanwaci, eh, kan yadda ka san kanwa haka yake.
Tudun Fulani ne wacce na sani ta.
Tudun Fulani wani wata ka sani can wajen Na'ibawa.
Eh.
Ita fa ba gida ko ɗaya gun sai gidan Fulani kwa ɗaya.
To.
Sai yaɗiya daga nan muka zo muna buga muna neman zomo, za mu dangana har gurin gawa. Fili ne ko gida ɗaya babu.
Subhanallah.
Lokacin ana farin wata sai karnuka muka sun yi kora. Suna zuwa suka samu bodari. Ba mu sani ba, da muka ji ana ƙara muka ƙarasa a guje. Ina gaya maka da izo idan na mutane tusa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kare shi kansa sai ga kare iya burgima a ƙasa kawai.
A'a.
Saboda ya rasa inda zai shiga saboda tsabar ɗoyi. Sai gudu kawai. Kar ma izo gunka.
A'a.
Haka kowa ya kai da kafarsa. An kashe bodari amma kayan da suke jikinka ma kai kanka ma ka ji ɗoyi kake, balle kuma ka je gun mutane. Ba fa ka taɓa shi ba, karen da aka taɓa ya taɓa bodarin ne izo gunka.
Subhanallah.
To ai kaga iya da kyau amma iya da muni.
Haka ne. Ina da kyau dai yana tusa.
Allah ya kara bare lafiya.
To, ka gama nau'in abubuwa irin yadda suke. Shi ma kifi an ce kwanan nake ji a rediyo wani talla ana cewa akwai balaraban kifi, akwai baturen kifi.
Haka ne. To ai ko a faɗa ko ba a faɗa ba, ai dama can kifi haka yake.
Eh. Na'am.
Akwai kifi da ake ce masa ɗan sarki,
Na'am.
ko a ce masa yauni,
Kyakkyawa ne kenan.
eh, ko a ce masa zawo.
Na'am.
Shi kifi ne mafaɗaci, iya na ɗaya daga cikin kifayen da suka fi kowanne kifi faɗa.
To.
Dan idan izo ishe ƙasa,
Sheƙa.
shi kifi da bargi, da bargi, da yauni, da tsage suna yin sheƙa a cikin ruwa, suna samun ruwa kamar iya idon gwiwa.
A ruwa ke sheƙan koko a tudu? Na'am. A cikin ruwan? Na'am.
Sai su yar hanya da ruwa suna tona da baki yadda ruwa zai tafi ije can can ɗin, sai su ta juyawa a gurin, sai sun haƙe gurin yayi kamar gurbin da kaza za ta yi ƙwai.
Eh.
Sai su dinga ciro yayi suna shimfiɗa a cikin, suna kwanta suna goga jikinsu a jiki, sai su zo ya saƙa yadda ka san shirya tabarma aka haka zai zama. Sai su zo su zubar da ƙwansu a gurin.
To.
Shi ƙwan kifi yakan yi amfani da zafin rana da ƙwan kwaɗo.
Na'am. Eh.
Idan kifi zai wahala kifi ya ƙwai, ƙwan ya kwana biyu bai fita ba, bai ƙinƙisu ba.
Kwana ɗaya ne, awa 24 ne. Kamar yadda na gaya ma cewar ni shi kansa kifin ina ƙinƙisarsa.
Haka ne.
To wannan na ƙinƙishi kifi ban san iyakacinsa ba. Aiki na ne.
Haka ne.
To shi kansa kifin na dajin haka yake.
Kifin fa an ce akwai na bature.
Eh, zan zo maka wannan gabar.
Kamar yadda kaza to.
Misali, akwai kifi na bature. Misali kamar kifi da ake
Kamar yadda ake cewa kazar bature da kazar gida.
misali ana haɗa tarwaɗa da mari wanda ake ce masa jari ko kuma a ce masa rumbosho. Duk abu ɗaya ne. To ana haɗawa da tarwaɗa sai a yi amfani a haɗa barbararsu.
Na'am.
Za su ba da kamar su ɗaya da mari. Kamar su ɗaya da tarwaɗa, amma halittarsa ta mari ce.
To.
Wannan ana ce masa hybrid da turanci.
Na'am.
Amma shi gundarin marin bature yana ce masa Hyattobranchus.
To.
Ita kuma tarwaɗar ana ce mata Clarias lazera.
To.
Su da haka idan an haɗa su an yi barbararsu, wannan 'ya'yan sun fito, su ake cewa Hyattobranchus.
To namijin kifin ake kamawa?
Shi namijin kifi shi ake samo mari.
To. Na'am.
Ita kuma tarwaɗar su da kwanta ya fi yawa kuma bai cika wabi akan na marin ba, sai a samu ita tarwaɗar da ake ce mata Clarias lazera. Su da haka su ake haɗawa a wajen aikin ƙinƙisar, ake yin combination su ba da wancan.
To mu dinga Hausa.
Sannan Eh.
Yawwa.
To su suke ba da wannan auren na kifi.
Galibin mutanen Na'am.
Su da haka amma kifin ya tashi a tsarin kifi na bature sai dai an yi amfani da allura.
To. Shi kifin wato ba wai na kamar yadda kaza take ba.
Eh.
Ta bature da ta gida.
Eh, ita kanta yanzu misali.
Na'am.
Ai ko kaza da ake cewa maja. Ai usulin maja ai da kaza zakara naka ake haɗawa na gida wanda ake ce masa gwado-gwado, wanda na san dai yanzu babu shi amma ka san shi.
Haka ne.
Ka san ko duk kaza gidan gona bata girman gwado-gwado ba.
Haka ne.
Ai nakan na usuli ya fi na gidan gona girma.
Haka ne.
To ake haɗawa a haɗa shi ibi kazar gidan gona.
Na'am.
Shi ake cewa maja.
Haka ne.
Amma kaga dai ya tashi a nau'in kifi na bature.
To ni ba zancen kaza Na taɓa faɗa cewa mutane kuma da yawa sun zo na koya musu yadda kazar gida za ta ƙyanƙyashi ƙwan gida ko nawa kake so a ran da kake so.
Kawo ta kai. Eh.
To maganar ƙyanƙyasar kifi da kace a haɗa su barbara. Shi kifi barbara yake kamar sauran dabbobi ko koya ake yi?
A tiyata ake.
Kamar ya tiyata.
Misali mu muna iya yi wa uwar allura. Muna yi wa uwar allura.
To.
Shi kuma namijin akwai abubuwan da muke dubawa na shekaru a jikinsa.
Na'am.
Wanda ya kai munzalin da za mu iya amfani da shi. Idan ya kai sai mu ɗauka sai mu ajiye shi, sai mu samu ita yawan kwantar wadar za mu ɗora ta a abun gwaji.
Na'am.
Muga ta kai a yi amfani da namiji ɗaya ko ta yi kai a yi amfani da namiji biyu. To shi namijin ana tanadar guda uku ko biyu ko ɗaya. Abin da yasa ake tanadar sama da ɗaya, sabida ko da wancan an samu matsala, abin da kake nema a jikinsa wanda zaka haɗa aikin babu. To sai ka ɗauko ɗayan ka yanka ka amfani da shi.
Na'am.
Amma idan muna cikin tsaka da wahalar kifi kamar ni, to akwai abin da zan yi masa. In yanka in ɗauko abin da nake so.
Kamar maniyinsa kenan zaka ɗauko?
Eh, maniyinsa.
Na'am.
Sannan in na je na yi ƙinƙisar, ba zan cire shi ba, zan zuƙe shi ne.
Da sirinji.
Eh, da sirinji. In na zuƙe shi, zan je akwai maganin zan yi in ɗinke gurin. Sannan ne masa allura kuma in je in ware shi a guri kafin sati 2 ya warke. Zai ce tashi ya ci gaba da rayuwarsa.
Ya ji ya sai. To shi namijin kifi kenan.
Shi namijin.
To ita kuma macen ya ake?
Ita kuma macen idan dama kwana 2 ma ita ta dawo hayyacinsa. Za a fitar da kwan ba tare da an yanka cikinta ba.
To ba ita ba kwanci take ba?
Ba kwanci take yi ba.
To.
A shi kifi mara ɓawo a jiki.
Na'am. Ba kamar karfasa ko Na'am.
Ba kamar karfasa ba. Yakan yi amfani da yanayi idan ya tara kwansa, in ya tashi akwai gun da yake zuwa mai kyau ije ya zubar da kwan ya tafiyarsa.
To.
Shi kuma namijin shi yake zuwa ya zubar da wannan sperm ɗin a gurin.
To.
Idan ya yi kamar awa 24 zai fita. Amma kamar ita karfasa tana yin Kurfi ne kamar yadda kaza take yi.
Na'am.
Ta zubar da kwan ta yi kwanci a gurin. Idan 'ya'yan suka fara fita, ta ɗebe su a bakinta ta tafi ta canja musu guri ta je ta ɓoye su.
To.
Kamar shi ragon ruwa.
Wanda yake Hausawa ne sukan ce wai rago ruwa. Shi rago ruwa ainihin rago ne sosai, da ƙahonsa da gashinsa da riro da kofato da komai. Wannan eh, amma a ruwa.
Amma a ruwa.
Zai fito sai wanda yake yin harbi a kamar wanda ya danganci tambin bukare ko dabar giwa ko dabar malaya'u ko dabar masara ɓangaren bakin cari tamu ta Najeriya.
Nan ake samun ragon ruwa.
A nan za ka samu rago ruwa. Amma ta yamma da ƙasar mu ba mu da rago ruwa, shi a tafki yake.
Na'am.
Abin da yake Kamar tafkin Chadi.
Kamar tafkin Chadi. Na'am.
Abin da yake tafki daban, yanzu misali ba za ka samu ayu a Chadi ba.
To.
Amma za ka samu ilo.
Me ilo?
Shi kuma kare ne amma na ruwa.
To.
Shi a tafki yake. Shi ko ayu
To ba na so mu fice wajen manyan dabbobin nan. Shi ta tarwaɗa tana ƙyanƙyasa ƙwai ko kuma tana sa ƙwai kamar guda nawa?
Eh, ita tarwaɗa in ƙwanta kowanne tashi zai, za a iya samun kamar daga 10,000 abin da ya sama.
Duk ƙwan nata ita kaɗai?
Eh, ita ƙwaya ɗaya. In dai tarwaɗa, tunda akwai tarwaɗa da na ƙinƙishe.
Na'am.
Ni ne na ƙinƙishe ta a gidanmu. Amma tana da girma, nauyinta ya kai kilo 7 ita kaɗai. ‘Ya'yan da suka tashi za su kai adadin 12,000 da wajen 400.
Ƙwaya ɗaya.
Kuma waɗansu a hakan ma sun mutu, kuma guda ɗaya.
To wannan kafin su zama kifi sosai da za a ci za su yi wata nawa?
Kifi idan ka fitar da kifi kafin ya zama kifi yakan kai aƙalla kwana 60. Amma fa ba a ci ba.
Wannan 10,000 ɗin da wani abu.
Lokacin da kifi ya fito, a gaskiyan mutum in ba mutum yana da gani sosai ba, in aka ƙinƙishi kifi ba ƙaramin ganye da mutum ma zai gan shi ba. Saboda kowane ƙwaya ɗaya bai fi kaurin gashi ba.
To.
Duk ƙwaya ɗan ɗan ƙwaya ɗaya bai fi kaurin gashi ba.
Amma kafin kwana 60?
Kafin kwana 60 kowanne zai zama kamar kaurin yatsa ne.
Eh. To.
Sannan daga nan ne kuma mu masu harkarsa muke ɗiba muke rabawa masu siya su kiwata.
To.
So idan aka bawa mutum daga wannan lokacin ya yi wata 2 daga fitowarsa da ƙwai kafin a bawa mutum. Shi kuma wanda aka bawa a ya sai da shi da wuri ya sai da shi wata 5. Amma in dai so yake ba shi abin da yake so sai ya wata 6.
To. Wannan ƙwan guda 10,000 ana samun kamar 5,000 su kai.
A'a, fima. Fima.
To ko kiwon kifin za mu koma ne mu Malam Garba?
Allah ya taimaki wadai.
Eh?
To ai yanzu ai kai nauyin da jama'a Allah ya ɗora maka na jama'a. Ba za su baka dama kai ɓata lokaci kai irin harkar kiwon kifi ba. Saboda muhimmancin jama'ar.
To duk da haka zan zo ka koya mun. Dan dinga koyawa wasu.
Allah ya taimaki wadai.
Ni da mun abin da na iya in koyar in koyi ka koyar ne.
Eh, eh, to ai akwai manyan malamai wanda suka shafi alhakin abun.
Na'am.
Wanda wannan ɓangaren huruminsu ne su kuma.
To ai kai ma malamin ne ba gashi ka ce aikin ka ne ba kana yi?
Eh, wannan ko shakka, ko shakka ban san iya adadin kifin da nake isa ba.
Eh? To.
Ban sani ba wallahi. To shi kifi iya da yawa.
To shikenan mu koma kan manyan kifaye irin su ragon ruwa da eh.
Kamar ragon ruwa da muka yi magana, shi akwai kifi da ake ce masa ragon ruwa. Amma mu Hausawa ne muka sa masa.
Na'am.
Shi sunansa musko.
Masko.
Eh, shi sunansa kenan.
To.
To jikinsa iya da ƙyalli kamar an shafa masa zaiba.
Kuma ka ce gashi ne da shi.
Iya da gashin baki irin na tarwaɗa.
To.
Gashin bakinsa guda 8.
Na'am.
Akwai guda 2 a ƙasa, akwai 2 a sama, akwai guda 4 a gaba.
To.
Wanda su waɗannan su ne kamar wata alama ko fitila, ko kuma su ne suke sanar da shi cewar ya je zai taɓa abu kaza. Saƙon ya zo masa.
Ba ido ba, ba shi da ido?
Saƙon zai zo masa. Shi kifi ido yana amfani a gunsa amma ba irin yadda mutane suke nufi ba.
To.
Saboda shi kifi a ruwa ya fi ganin jan abu da kore.
To. Baya ganin fari baya ganin baƙi.
Bai cika ganin fari ko baƙi ba, ya fi ganin jan abu ko kore. Saboda haka shi ragon ruwa yana ƙinƙishe 'ya'yansa kuma i raini 'ya'yan. Da yake shi ragon ruwa shi ma ƙwai ne, duk kifin duniya ƙwai yake yi.
Shi ma ƙwai yake yi? To. To. Na'am.
Ai shi sa zaka ga a kifi ai ba mai kunne, ma'ana naman kunne wanda za a kama a riƙe, ai duk kifi ba mai.
Babu. Eh, fata kunne. Haka ne. Haka ne. Shi kuma duk abin da ba shi da kunne to ƙwai ɗan ƙwai ne.
Haka kuma duk tsuntsu kunne, naman kunne wanda za a kama a riƙe ɗan ƙwai ne.
Haka ne.
Amma ai akwai abu guda biyu Wanda suke tashi a sama suke yawo.
Na'am. Kamar jemage.
Eh, kamar jemage da ya burbura.
Haka ne, duk kunne ne da Haka ne.
Kaga su kunne ne da su. Kuma haihuwarsu ake, kuma mama suke sha.
Haka ne.
Amma Allah ya musu baiwa suna tashi a sama.
Haka ne.
Mu a nahiyan mu, in ban da wa'annan abun guda biyu, ba wani abu da aka haifa wanda yake tashi sama.
Haka ne.
Amma kuma sai ka ga za su faɗo ƙasa amma ba za su tashi ba, sai in sun samu wani abin kamawa.
Haka ne. To kada mu bar wancan zance na zancen ƙyanƙyasar ragon ruwa.
Sakamakon shi Shi ragon ruwa, kamar yadda nake gaya maka, ai kwai yake yi ya kyankyashe kamar yadda yana zubar da kwansa kamar yadda tarwaɗa take zubarwa, amma shi iya tare kwansa kamar yadda karfasa take tarewa.
To.
Ya kyankyashi kwan kuma ya raini kwan.
Shi ma yana haihuwa da yawa ko?
Shi ma yana haihuwa da yawa, amma duk cikinsu ba mai yawan haihuwar tarwaɗa.
Na'am.
Da tarwaɗa da bargi sun fi kowane kifi yawan gayyar 'ya'ya.
Na'am.
Mai ɓawon nan kamar silai.
Eh.
To shi kuma bargi yakan yi sheƙa, amma shi rago baya yin sheƙa.
Na'am.
Yakan yi Kurfi ne.
A gaɓar ruwa ko Na'am, ba a cikin ruwan Na'am.
A gaɓar ruwa. Eh, ba a cikin ruwa ba. Kowane kifi in zai yi 'ya'yansa sai ya dawo ƙurewar gefe inda cikin yayi yake.
Na'am.
Sakamakon 'ya'yan su suna ƙanana, ba su da ƙarfin da za su tuƙa ruwa su je guri mai zurfi su sha iska su dawo.
To.
Suna ƙara girma ne, suna ƙara gangarawa ciki.
To.
Sannan idan suna ciki suna tare da barazana
Na'am.
ta dabbobi 'yan uwansu, saboda akasari 70 daga cikin ɗarin kifi ai yana cin junansa.
Haka ne.
Saboda haka kowanne in yi 'ya'ya, tun da ya san akwai wannan shi ma yana cin na wani, to sai ya ƙoƙari ya je ya koma wani gefen ya kare nasa.
To, yadda ba za a cinye masa 'ya'yansa Na'am.
Yadda ba za a cinye masa ba. To wannan shine ɓangaren rago yake, amma ainihin rago ruwa na gaske shi dabba ce.
Akwai wani ragon ruwa na ganga?
Na gangan bara kamar musko, ai rago ruwan gangani.
To.
Kifi ne.
Haka ne.
Sunansa musko kawai.
Haka ne.
Mutane ne, saboda ka san shi kullum bahaushen mutum ana masa talla na kwalliya.
Haka ne, saboda ya gani da siffar rago.
Dan hankalinsa ya kai da Eh, ya gan shi da yana ƙyalli jikinsa kamar an shafa masa zaiba.
Shi yasa ake cewa rago ruwa. Haka ne.
Su da haka mutane waɗansu sukan ce masa baturen kifi.
Na'am.
Da shi da giwar ruwa, da gala, da ƙawara, da shi rago ruwan, ai kifaye ne masu zaiba a jikinsu wanda mutane suke ce masa turawan kifi.
Na'am.
Su ba baki a jikinsu.
Na'am.
Amma karfasa ai ana samun zaka ga da baki a jikinta.
Haka ne.
Tunda ita kanta karfasa kaga kala uku ce.
Haka ne. To.
Kala uku ce.
Haka ne.
Akwai saƙin karfashi, akwai farar wala, akwai kuma kukkuɓa.
Na'am. Na'am.
Ta farar wala za ka ganta fara ce tas, amma za ka samu ɗigo guda huɗu ko uku a jikinta da baki. Akwai kuma saƙin karfashe wanda mutane suke ce masa boko.
Wanda mutane suke ce masa Boko.
Boko. Eh.
To.
Ko a ce masa kura.
Na'am.
To shi saƙin karfashe shine za a gan shi wanda jikinsa yakan ba da bulu ma in ya girma namiji. Amma dai akasarinsa ruwan toka ne.
To.
Shine karfashen da kowa ya fi sani.
Haka ne.
To akwai kifi wanda ya danganci nau'in da ake ce masa kukuba, shi kuma za a gan shi ana ce masa mai manja, jikinsa kamar an shafa masa ruwan manja ko kuma yalo.
Na'am.
Amma karfasa ne shi ma.
To.
Kuma wannan baya haifar wannan, wannan ma baya haifar wannan. Shi yasa a baya tun farkon hiranmu nakan ce kowane abu akwai jinsinsa.
Haka ne. Wato karfasa ba za ta haifi tarwaɗa ba.
Eh.
Tarwaɗa ba za ta haifi bargi ba.
Eh.
Bargi ba haka haka dai.
Eh, amma ita kanta karfasar ai kala uku ce.
Na'am.
Kuma duk karfasa ce. Yanzu idan na kama na baka ka soya kawai ka cinye, kai baka sani ba, amma na ce ma ai wannan da wannan ba irinsu ɗaya ba.
Haka ne.
Sai ka tambaye ni dalili, sai nuna man ce kaga wannan irin ta kaza ne. Wannan ita ma wannan kaza ce, wannan ba kaza, wannan da kaza.
Kaga nan ga kaza, wannan ba kaza. Haka ne.
Kuma wannan ba za ta haifi wannan ba, kuma duk karfasa ce. Dan za ka haɗa wannan da wannan da waccan ka sa su, in za su shekara ba wacce za ta yi ɗa. So ba jinsin su ɗaya ba.
To. To wajen daɗi fa baka.
To shi daɗi ai baki ne yake tantance daɗi. Abin da ran mutum yake so shi ne ya fi komai daɗi.
Amma ai ku mu yake musunta, ai kun san kifin da mutane suka fi so.
A shi ai akasarin misali kamar kifin da ake ce masa ɗan sarki. Shi yauni. Ai kusan mutane sun yi ittifaƙin na farko dai ba kifin da ya fi shi daraja.
Haka ne.
Na biyu kuma ba kifin da ya fi shi daɗi.
No.
Da shi da giwar ruwa wacce ake ce mata ɓarya.
Na'am.
Bature yake ce mata Lates nilotica.
Na'am.
To wannan shine kifin da ya fi kowanne kifi girma shi kuma a kifayenmu.
To.
Ita ɓarya. Ta fi kowane kifi girma.
Na'am.
Tunda za ka kama ta 150,000, 300,000, 200,000, kuma ɓarya ce guda ɗaya.
Ƙatuwa ce kenan kamar mutum.
Da gasken girman gaske.
To.
Saɓanin mari.
Kuma ana samun su a nan kusa, kamar a nan ƙasar Kano akwai inda za a samu irin wannan kifin?
Sosai kuwa. Yanzu misali ga kasuwanninmu ma duk dama-daman da muke da su.
A'a, ai kasuwa ai kawowa za a yi.
Eh, kawo ake. Dama-daman da muke da su misali irin su Tiga, irin su Bagauda, irin su Ɗanbatta, irin su Garo, duk akwai su.
Yanzu akwai ruwan da za a samu. Eh. To.
Kuma a nan gafan akwai su, akwai kududdufi ma da aka yi a Ƙofar Kudu.
Ƙofar Kudu ta ina?
Eh, ta Bunkure.
Yawwa, to in kace Ƙofar Kudu ana sai a ce gidan sarkin Kano.
Eh, kududdufi a nan Ƙofar Kudu.
To.
Sannan mun yi ta a ruwanmu.
Na ruwanku na asali.
Eh, kamo ta muka yi daga ƙauye muka zo muka kawo ta, kuma haka ta irin wannan girma. Saboda haka ɓarya tana girma. Yanzu misali ko gobe na yi imani in Allah ya yarda in ba a kawo ta kasuwar Galadima daga wani dam ɗin, sai an kawo ta nan Court Road.
Eh. To.
Nan Court Road.
Haka ba.
In baka samu a gun Yalo ba, za ka samu a wajen Alhaji Black ko wajen Alasan ko wajen su Sama'ila ko ga haka nan duk yan Court Road kowane za ka iya samu. Ko kuma kasuwa ce ka je rumfa Alhaji Tsoho ko rumfar Wa'azi ko rumfar Ali Hadeja ko rumfar Uba Dan Fulani Allah ya ji kansa ko rumfar su Dan Liti, haka dai rumfunan duk da suke cikin kasuwar Galadima wannan. In wannan dam ɗin ba a kawo to wannan dam ɗin za a kawo. Haka in mu ba mu kai daga birni ba to kuma na ƙauye za su kawo.
Na'am. To Malam Garba, mun taɓa maganar kifi.
Allah ya ƙara bari lafiya.
To su kuma tsuntsaye na ruwa suna haihuwa a ruwa ne ko ko a tudu?
Eh.
Kamar tsuntsu wa'annan a nan ƙasar mu, kamar kala nawa ne tsuntsun ruwa?
Akwai Tsuntsun ruwa iya da yawa.
Yawwa.
Misali akwai maci na wuya.
Maci.
Maci na wuya.
Na'am.
Ita tsuntsu ne wanda zaka ga shi kaɗai yana furfurfur sai ya tsinduma a ruwa sai ya kamo kifi sai ya tashi ya je cinye.
Maci na wuya. To.
Ɗan ƙarami ne, girmansa bai fi kurciya ba, shi yana yin gida amma gidansa jikin gaɓa yake fasawa da bakinsa, yi ɗan kogo ya shiga iyayensa.
To. Ina gaɓar ruwa.
Yana gaɓar ruwa.
Daga sama.
Daga sama.
Na'am.
Kaga ɗaya kenan.
Haka ne.
Sannan akwai ƙumaro.
Na'am.
Shi yakan yi sheƙa ne kamar da balbela take yi a saman bishiya kamar kan ƙaya haka.
Na'am.
Akwai farin murci, shi ma tsuntsu ne, shi ma kifi ne abincinsa.
Duk ruwa suke shiga?
Duk ruwa suke shiga.
Na'am.
Sannan akwai gazan giwa.
Na'am.
Wanda ɗan ƙararrami ne kamar kaza, idan ka je bakin ruwanmu kullum za ka ke ganin suna yawo akan ruwa. Su kuma suna ɗiban ciyawa a cikin ruwa suke yin kwansu kamar inda ciyawar take kan ruwa. To kanta za su je su dinga ɗebo ciyawa suna saƙa suna saƙa har sai ta yi musu 'yar katifa. Sukan yi ƙwai kamar guda shida ko bakwai ko biyar.
A kan ruwa.
Kwansu idan suka yi kwansu za ka ga ya zama kamar ruwan ƙasa. Kamar an shafa masa, an dama ƙasa an shafa masa. Za su ƙinƙiso su kuma daga yau in suka ƙinƙiso ɗansu gobe za su zai bi su tsundumi ruwa su ta yawansu. Kuma ƙafafuwa ne da kaza ce sak amma ta ruwa.
To.
Sannan akwai munkwararo.
Na'am.
Shi ma ƙato ne, shi kuma ya yi ukun wannan. Shi ma a ruwa yake yin 'ya'yansa. Haka yake yagar kacala wacce ake ce mata geron tsuntsu.
Eh.
Yake yin saƙa, yi shimfiɗa kacala.
Kacala. Eh.
Haka yake saƙa, ya saƙa, ya dinga lanyata ta iya kwana da ita har sai ta yi Kurfi. Shi ma ya zuba kwansa, shi ma kwanta yake ƙinƙiso 'ya'yansa, shi ma kamar yadda gazan giwa yake yi.
Na'am.
Sannan akwai maci na wuya, akwai maɗinɗimi.
Na'am.
Waɗansu kan ce masa ɗan wanzan, shi kuma shine za ka ga sai ya nutso kamar sau 100 a rana ɗaya. Shi kuma ƙasar ruwan zai bi ya ƙure kifin gudu ya kama shi. Amma shi ya nutso.
Ya nutse a ruwa.
Duk lokacin zai nutso zai kamar sakan 10, sakan 15 kafin ya bullo. In zai bullo kuma tare da kifi zai bullo ya haɗe. Amma shi iya da ƙafafu irin na agwagwa.
To ina yanzu dabbobinmu na ruwa wanda suka yi ruwa irin su makwarwa, irin su dinya, irin su kwasa-kwasa, yanzu ko akwai su?
Makwarwa ai dinya, makwarwa, kwasa-kwasa damun ruwa akwai su. Akwai kwasa-kwasa, akwai su ƙirin jijiya, akwai irin su dinya, akwai irin su kwarwa, akwai irin su firi, akwai irin su baƙin kasko, akwai irin su tsagagi.
To. Na'am. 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 Na'am.
A dukkaninsu eh dangin agwagi ne dukkansu.
Dukkaninsu dangin agwagi ne ko? Na'am.
Tsuntsaye ne na ruwa.
To amma yanzu babu su.
Akwai su.
A'a.
Amma sai nisa.
Na'am.
Sakamakon su dabbobi ne wanda hayaniya ba sa so.
Haka ne.
Amma akwai su.
Dan da na ganin a ƙauyenmu, a ƙauyenmu, ka gane?
Akwai irin su borin turke da mutane sukan ce masa babba da jaka. Mm.
Inda kwasa-kwasa ko dinya da can fa kafin.
A tsohon zance ne ai.
Yawwa, in sai inda suke kwanci kawai sai ka zo ka ɗebi ƙwai ka je ka miya da shi ko ka soya.
Tsohon zance ne sosai kuwa. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Yanzu akwai irin wannan wajen da suke?
Kaga akwai su. Yanzu misali kamar Dagwana ƙasar Yobe ne da ake cewa dam ɗin sarauniya.
Eh.
Ai har yanzu duk wannan tsuntsayen sai ka tadda sun fi guda miliyan.
Wannan dajin tsuntsayen nan.
Eh, dajin tsuntsaye. Har yanzu akwai su sun fi guda miliyan nawa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kamar Taraba da muke zuwa, ai idan ƙirin jijiya ko kwarwa suka zo suka sauko bakin kasko, to sai dai kawai ka kimasta ka faɗa, amma mutum bai sai ce ga iya ƙirgensa ya ƙirge su ba. Har goban nan. Har goban nan. Haka dinya za ka ganta garke guda. Dan ba na manta akwai lokacin da muka je wani guri da ake ce masa Karali.
A ƙasar ina?
A ƙasar Taraba. A gasar local government.
Na'am.
A yamma da garin Kwata, wani guri da ake ce masa gidan Dubudi.
Gidan Na san gidan Dubudi.
Dubudi. To akwai wata fadama da ake ce mata Karali.
Na'am.
Mun taɓa zuwa kwale-kwale, irin kwale-kwale.
Ai da ruwa a wajen.
Wallahi sai da muka kusan cika shi da dinya. Da tarko kuma.
Girman nata.
Eh Allah. Shine gurin da yake ce maka ina zaune na yi bukka, ina zaune wata ran sai ga giwa guda uku. Na taɓa baka wannan labarin.
Ƙwarai kuwa.
A wannan karalin ina zuwa in ga sawun nama kaca-kaca. Na ga sawu, na ga sawu, sai na ce kai, in na zo ba ma gama da su, sai na ce to ya kamata bari na yi bukka. Na sai na samu na zo na yi bukka. Kwana biyu suna ganin bukkar. Ga sawun nama na zo ficewa, ranar kawai sai na zo sai shiga da duk duk zo shiga ciki. Ina zaune, Eh, ina zaune rana ta ɗaga haka.
Musu wayo.
Kawai sai na hangi duhu kawai. Ina zaune, ina zaune, ina zaune. Ruwa ne haka mai faɗi, ɗan rafi ne ya raba mu biyu. Sai ga giwaye guda uku. Da uban, da uwar da ɗansu.
Allah sa ba su ganka ba.
Ina zaune. Suna tahowa, suna tahowa, sai na ce to bari na tsaya in ƙare wa yadda suke yin mu'amala su kallo. Ka Eh, ina cikin rumfa.
Ba su ganka ba.
Suna tahowa suna kiwo, suna tahowa suna kiwo, suna taka giginya.
Kuma da rana.
Da rana suna taka giginya, in ta fashe sai su ɗauka su sa a baki. To shi ɗansu sai ƙishirwa ta matsa shi kawai sai ya garaje sai ya taho. Yana zuwa bakin ruwan nan kawai zai shaƙi iska. Ka san wannan hannun nasa shine hannunsa kuma shine hancinsa.
Haka ne.
Sai ya ji ƙanshin mutum. Shiru sai ya koma da baya ya tsaya, ya ɗaga wannan ɗan bututun haka.
Wannan hancin nasa.
Da ya tara iska ya zuƙi iska kawai sai ya koma da baya da baya, ya zura a guje sai tafi wajen uwar. Sai ya hura mata, ya huhura mata, ya je wajen uban ya hura, sai suka daina kiwon kawai suka tsaya. Wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan.
Sun ji
Eh, kuma suka rasa inda mutum yake. Sai da haka sai suka juya. Sai gudu. Suna furrrr kawai. Wannan uban in yi furrrr, to ma uwar sai furrrr. Saka haka suka tafi. Ba wanda ya gani a cikinsu. To ni kuma dama abin da nake da buƙata kenan, na ga yaya suke yin mu'amalar tasu. Lokacin da na yi harbi ko da na kuskure da ba zan ba da wannan labarin ba cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
Da sai su far maka.
Akwai ruwa tsakaninmu ba su ba.
To.
Shi harbi
Nake fatan sai wani satin idan Allah ya kai mu.
Ka san me za ka harba a cikin nasa, ka san wanne za ka harba ka kashe.
In kana neman tarihi sai fa ka zauna da mazan
Ni ne kiran Allah sarki Jabbaru.
Mata. A shi za ka fara nakasawa. Eh, inda yadda za a yi in ka bi cikin ganyen kai wurwuri shikenan. Ka gani?
To sauran namun daji fa ya kai da su a wajen? Ka ce ga kafafuwan namun daji.
Shi ai wannan ranar ban bugi komai ba. A wannan ranar.
Amma ka gan su da idonka.
A ƙwarai da gaske. A wannan karan ɗin a shi ne shi ma mun taɓa yin gaya maka cewar na zo na samu mugun dawa. Na gan shi. Akwai wata ciyawa da ake ce mata fara-fara. Da kalari da kalawali. Shi kuma kalawali da shi ake yin asabari, wannan wanda ake sawa a ɗaki. Mukan ce masa kalawali. To suna zuwa suna tonar sai wasu suna ci. Sannan yammaci da al'asar shi ma ina bukka ne. Da ya zo ya ganni Allah sai ya sa sai ya bani kafaɗa a daidai.
Na'am.
Na samu kafaɗa sabarin hannun hagu na ɗinka masa bindiga. Wallahi da iya sama tukunna ijuwa ya faɗo.
To yanzu ga kaukaro abubuwa, ga lokaci ya ƙure, kuma ga ɗan wanda suka taimaka mana wanda nake son abun nan muna da minti ɗaya ba su da yawa. Irin su Ibrahim Garba Baladi Madaki, Lukman Loba Tukunta, Suleiman Loba Tukunta, Aminu Isa Fage, Ado Garba Baban Ladi, Ashiru mai turare maza Gwamba Dutse, Mamuda mai kifi Gwammaja, Sagir Isa Suleiman, Aminu Agaji Hausawa, Audu Kala Fage, Umar Masta Fage, Malam Sule Zage, Isuhu Saraki Fage, Bilal Aminu Yaron Garba, sai yar Borno Beni ko garuwa ga daji, ɗan guli yaron Duna, Faisal ɗan Hajiya Tukuntawa, Hajiya Yakubu Usaini mai turare, sai kuma Yusufu Yaro Fage.
Beni.
To daga nan nake cewa sai wani satin idan Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu da rikin lafiya.
Tsayayye gandu jaban mu san wani ba kai ba. Ta yara kyawu take ba za ta yi ƙarfi.
Ga daji.
Allah ya taimaki birni ya ƙara birni lafiya.
Sarkin baka.
Allah ya taimaki.
Uban jagora. Jagora ai kare ne ko?
Jagora kare ne birni.
Lallai.
Jarumin kare na sarkin daji.
Eh? Jarumin kare na sarkin daji.
Hitler mai faɗa da duniya dan yaƙi ba.
Eh? Subhanallah. A shekarun yana tarihi.
A sau da gaske da barde.
Ya sai da ake koya kannuka abubuwa su zama jarumai.
Gaskiya.
Eh to.
Allah ya taimaki barde.
Ina muka kwana wancan satin kai da Zaharaddini?
Mun kwana da su kamar kullum yadda nake alfahari, nake gode wa Allah.
Na'am.
Irin ni'imar da imana da lafiyar da ibamu.
Haka ne.
Amma mukan gode wa wannan mai gida.
Na'am.
Da ta buɗe wannan guri ake faɗakar da mutane, ake ilimantar da su.
Hajiya Binta Sarki Mukhtar.
Binta Sarki Mukhtar. To ita ma Allah ya yalwata mata arzikinta.
Amin da Rasulullahi.
Da kuma waɗanda suke taya ta aiki.
Amin.
A wancan karan dama mun tsaya da kai ne a inda muka je giginya To da muka zo muka ɗora hira da muke da su, mun zo sun mun tambayoyi akan abubuwan da ya danganci ji na dabbobi.
Ai an fice ni. Na'am.
Kamar yadda nake ba su labari, shi jinsi na dabbobi, dukkanin abin da ka gani a duniya, shi ba irinsa shi shi kaɗai.
Haka ne.
Akwai wanda suka yi kamanceceniya da su.
Haka ne.
Ko a itace, ko a dabba, ko a ƙwaro, ko a tsuntsu, ko a mutum, akwai wanda sun yi kamanceceniya da ɗan uwansa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To akan wannan Eh, Allah shi kaɗai ne.
Dama Allah shi ne shi kaɗai.
Abin gwaji. Na misali akan nau'in tafiyoyi na tsuntsaye wanda suke muke da su a nan ƙasar.
Haka ne.
Na kuma ɗauko musu, na kwararo musu labari akan fanni da rayuwa ko ilimi na kifi.
Na'am.